قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى. ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda bisa kaddarawansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na mai martaba Sarkin Misau, a wannan rana ta 16 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 5 ga watan 3, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci, Muna roƙon sa ya haɗa mu a cikin Aljannatul Firdausi. Muna roƙon sa ya taimake mu cikin abin da za mu karanta, ya sa Alƙur'ani ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Idan ba manta ba, mun tsaya a Suratul La'arafi, inda malam ya ɗauko karatu yanzu ya tsaya, a nan ne za mu ci gaba insha Allah. Mun tsaya aya ta 31, yau insha Allah za mu tashi aya ta 32. Me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan bismillahir rahmanir rahim ya ce: qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Qul hiya lil ladina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Anan ne muka tsaya, haka ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa kul, ka gaya musu, man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Wane ne ya haramta kayan ado allati akhraja li'ibadihi, wanda Allah ya fitar wa bayinsa, wat-tayyibati min ar-rizq, kuma wane ne ya haramta daɗaɗan abubuwa na arziki wanda Allah ya halatta wa bayi? Qul, ka ce musu, hiya lilladina amanu fil hayati dunya, wannan ababen na mummunai ne a rayuwar duniya, khalisatan yawmal qiyama, wanda Allah zai keɓe su da ita ranar tashin alkiyama. Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wataala ce kamar haka ne muke bayani, muke fayyace ayoyinmu, liqaumin ya'lamuna, ga mutane waɗanda suka sani. Anan Allah subhanahu wataala yana cewa qul man harrama zinatallahi, gaya musu wane ne ya haramta kayan ado, wane ne ya haramta yin ado. Malaman tafsiri sun yi bayanai da yawa akan wannan aya. Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin shi ya ce akwai masail, mas'aloli guda huɗu a ƙarƙashin wannan aya. Yake cewa da Allah subhanahu wata'ala ya ce qul man harrama zinatallahi, sai ya ce Allah subhanahu wata'ala na bayyana cewa ai su suna haramta waɗansu abubuwa da kansu, kamar yadda Alƙur'ani yake bayani. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Suratu An-Nahli: wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihuna. Allah subhanahu wata'ala na zargin mutane waɗanda suke halatta haram sannan kuma su haramta halal. Wannan aiki ne na Allah subhanahu wata'ala ya halatta da kuma ya haramta.
Da wani waje yake cewa kul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan qul Allahu adina lakum ko Allahu adina lakum. Kaga Allah subhanahu wataala ce ma anzalallahu lakum min rizqin, abinda Allah subhanahu wataala ya saukar muku na arziki, faja'altum minhu haraman wa halalan, sai ku dinga sanya wasu zamto halal da kuma me, da kuma haram. Kaga suna halatta waɗansu abubuwan, abinda Allah subhanahu wataala ya halatta, su kuma sai su dinga me, sai su dinga haramta. Mene ce alladhina qatalu awladahum, qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an 'ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. Allah subhanahu wa ta'ala cewa qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan, hakika wanda suka kashe ƴaƴansu da wauta da ghairi ilmin, ba tare da me, ilimi ba, wa harramu ma razaqahum Allah, suna haramta abinda Allah ya azurta su da shi. Suna yin wannan mai iftira'an ala Allah, ƙarya ne suke kirkira wa Allah, su dinga kashe 'ya'yansu, sannan kuma sai su dinga cewa wannan dabbobin, sai su ce halal ne wa maza, haram ne wa mata. Qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina. Wani mu karanta a bara a cikin suratu an'ami. Kaga wannan duka aikin su ne. Za su ce kaza halal ne kawai in sun ci sun ƙoshi, ko kuma su ce kaza haram ne. Kaga wannan ba ƙaramin mai mummunan a aiki ba ne da Allah subhanahu wataala yake zargin su. Sai ce kul man harrama zinatallahi, wane ne yake iya haramta, wane ne yake haramta ƙawa ko kwalliya allati akhraja li ibadihi min at-tayyibat, allati akhraja li ibadihi, wanda Allah subhanahu wataala ya fitar wa bayinsa. Allah subhanahu wataala ya fitar da alqutun. Menene alqutun? Shine a wannan abin da ake yin riga da shi, auduga, wanda mun yi bayani a karatu cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwan sama, sannan kuma daga ƙasa shi kuma auduga ya fito, sannan mutane suka zo suna ne suna kulliya da shi. Har kuma Allah subhanahu wataala ya halitta wa mutane dabbobi, ya saukar da ruwa, a abinci ya fito, dabbobi suka ci abinci, sannan mu kuma mai muka yanka su, muka yi amfani da fatansu muna yin riga da waɗansu abubuwa. Kaga wannan duka tunda Allah subhanahu wataala asalin waɗannan abubuwan shine ya samar da su, ba shi shine yake da ikon ya halatta ko kuma ya haramta. Shine Imam Al-Qurtubi yake cewa az-zinatu ay al-malbas al-hasan. Idan ce qawa, zinatallah, qawa shine wato tufafi mai kyau. Idza qadira alaihi sahibu, idan mutumin mai kayan yana da iko da zai iya mai sa kaya mai kyau. Idan Allah subhanahu wata'ala ya baka hali wanda zaka iya ɗinka riga mai kyau, to ka ɗinka riga mai kyau. Idan Allah subhanahu wata'ala ya baka hali wanda zaka iya sa hula mai kyau, ka sa hula mai kyau. Idan Allah subhanahu wata'ala ya baka hali wanda zaka sa takalmi mai kyau, ka sa takalmi mai kyau. Idan Allah subhanahu wata'ala ya baka hali wanda zaka daura agogo mai kyau, ka daura agogo mai kyau. Idan zaka iya. Shine waɗansu kuma suka ce wakila ma Jami'u thiyab, gaba ɗaya ma kaya ake magana. Allah subhanahu wataala bai haramta kowane irin mai kaya da mutum zai sa ba, in dai bai saba sharadi ba. Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, yake cewa idza wassa Allah alaikum, idan Allah subhanahu wata'ala ya yalwata muku hali, kuka zamto masu hali, ya ce to ku ni'imta kanku da shi. Ka kenan maganar ɗazu kenan, idan Allah ya baka hali ka sa kaya mai kyau. Kada Allah subhanahu wata'ala ya ba mutum kuɗi ne, yana da kuɗi amma ya ce ba zai sa kaya mai kyau ba. Ma'ana sakawan ma godewa ne wa ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya. Imam al-Qurtubi ya kawo wata riwaya daga Aliyu bin Hussein dan Aliyu dan Abi Talib. Kaga ma'ana jika ne, jikan Aliyu dan Abi Talib, Allah ya yarda da shi. Yake cewa an rawaito cewa shi wannan Aliyu bin Hussein din malami ne, malamin Imamu Malik ne, Allah ya yarda da shi. Yake cewa ya kasance yana sa riga wanda ake ɗinka wannan rigar da 50 dinar. Wannan rigar yana saka ta ne a lokacin zafi, a lokacin sanyi afwan. To idan lokacin zafi yayi, sai ɗauki wannan rigar sai ya yi kyauta da shi. Shi baya barin idan ya sa riga a zafi ya ce wai wannan rigar za ta sake dawowa wani zafi, yana a wajen shi Allah ma zai sake kawo. To sai ɗauki wannan riga mai kyau, to sai ya ɗauka sai ya ba da wani kyautansa, ko kuma sai ya sayar da wannan rigar. Idan ya sayar da wannan rigar, kuɗin wannan rigar sai ya sadaka da shi. Kaga akwai mutumin da za ka yi ɗaukar riga ka bashi zai saka. Akwai mutumin da kuma in ka ɗauki riga ka bashi, to ai shi ba zai iya sa wannan rigar ba, Allah bai kai matsayin da zai sa wannan rigar ba. Wata rigar ana ɗinka ta 500,000, wata miliyan 1. To ka zo ka ɗauki rigar 500,000 ka ba wa mutumin da misali a gidansa ba abin da za a ci, kaga Allah ba zai sa wannan rigar ba. Amma da ce za ka ce a ji a sayar da wannan rigar, sai ka ce a kai masa 300,000 nan ko 400,000. Kaga ai wannan mutumin zai fi amfana da me, da wannan a kuɗin da za a bashi. To haka yake a lokacin me, a lokacin sanyi. Amma idan lokacin sanyi yayi, lokacin zafi yayi, to sai ya sa ɗinka masa wasu kaya. Wasu kaya da ake ɗinkawa kala biyu za a ɗinka masa su. Kayan wannan kaya ne waɗanda suke da laushi, wanda zai ji daɗin sakawa lokacin me, lokacin zafi. To idan aka ɗinko wannan kayan, aka ɗinko masa su, wasu suna cewa daga Misra ma ake tuwa da su. Idan aka kawo su, to yana ne ya haramta mana abin da Allah ya halatta mana? Ai Allah ne ya ce mu sa kaya mai kyau. To wannan shine. Sannan kuma Imam Al-Qurtubi ya kawo maganar Tamimu Aus Addari, wanda jiya mun faɗa. Suka ce yana sa rigan dinari 1000 yayi kwalliya ya tafi a masallaci. Sannan Imam Al-Qurtubi a ƙarƙashin wannan ayar yana cewa wannan ayar qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq, yake cewa tana nuna wato halarcin mutum ya sa kaya mai kyau, ya sa kaya mai tsada, kuma ya yi kwalliya da wannan me, da wannan kayar. Ya ce musamman Lokacin Juma'a. Ana so ranar Juma'a idan mutum zai je sallar Juma'a ya yi kwalliya sosai, ya sa kaya mai tsada, da kuma lokacin Idi, shi ma ana so mutum ya sa kaya mai tsada. Idan ka kalli wannan ayar, sannan yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana Sayyidina Umar sun fito masallaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A bakin masallaci sai suka ga masu sayar da kaya. Sayyidina Umar sai ya ga wani kaya ya masa kyau, kaya ne mai kyau mai tsada. Sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka sai wannan mana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka sai wannan kayan, ai idan ka saya za ka sa ranar Juma'a, sannan kuma idan ka yi baƙi su ma za ka saka. Kaga wannan yana nuna cewa me? Ashe ranar Juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa kaya mai kyau. Sannan lokacin da zai yi baƙi shi ma yana sa kaya mai kyau. Yasa malamai suke cewa lokacin da za ka yi baƙi to ana so ka sa kaya mai kyau. Lokacin da za ka je baƙunta ka sa kaya mai kyau. Yasa? Saboda mutum ana rating ɗin shi ne da kayan jikinsa. Abubuwa uku da su ne ake mutane suke daraja mutum a fiska. Shine na farko, kayan da zaka sa. Na biyu, abun hawanka. Na uku, gidan da kake ciki. Amma waɗannan guda biyun, zaka fita zaka je nema, wataƙila kwangila ka je nema ko wani abu ka je nema, lokacin da ka je za a duba kayanka ne sai a gani yaya. Idan ka sa kaya mai kyau sai a ce eh, wannan ya cancanci abu. Amma lokacin da ya ga kayanka gaba ɗaya bayi da kyau, sai ce wannan talauci ne, sai ɗauki sai a bashi 5,000 ko 10,000. Sannan na biyu za a duba mai abun hawa, shi ma ni'ima ne Allah yake mutum. In an ga abun hawanka mai kyau ne, to za a ƙara mai, za a ƙara daraja ka. Amma gidanka kuma ba kowa ne zai zo gidanka ba. Amma mutumin da ya zo gidanka kuma ya gidanka na da kyau, zai ƙara mai, zai ƙara daraja ka. Shi yasa wani malami, wani ɗan uwansa malami sai ya ɗauke shi, sai suka fita. Da suka fita kawai sai ya ce mishi, ah, mu je wuri kaza mana mu yi ta'aziyya. Suna zuwa wurin kawai sai ga manyan mutane sun zo. Shi kuma malamin Allah ya bashi baki na magana, in yi magana ana jin maganarsa, ana karɓa. Sai ce wani an samu dama, ga manya sun taru, yi musu wa'azi. Sai ya ƙi. Yana ta taɓa shi, kai wa'azi mana, sai ya ƙi. Sanda suka fita sai ya ce masa, ai abin da baka sani ba shine waɗannan mutanen da yawa ba su san ni ba, amma kuma sun san sunana. Ana faɗin sunansa sun san waye shi. Mu ma da mutu zan faɗi sunansa kowa zai san shi a nan. Sai ya ce to amma ka ɗauko ni ban san zan haɗu da su ba. Da na san zan haɗu da su to da na yi shiri. Lokacin da na buɗe baki na fara karatu, na fara musu nasiha, to za su duba kayana su ga yaya kayana yake, yaya agogona yake, yaya hulata take. To idan sun ga irin hulansu na sa, irin kayansu na sa, to za su ce eh, wannan ashe abin da yake faɗa gaskiya ne. Amma suna ganin cewa kayan da na sa mai arha ne, za su ce dama wannan talauci ne ashe ke dama wane ne wannan, ashe talauci ne yake damunsa. To kaga shi ma wa'azi ana yi da me? Da hikima. Akwai inda ya dace a yi, akwai inda kuma mutum me ba zai yi ba. To a wannan hadisin, lokacin da Annabi sallallahu aka ɗauko wannan abin da ya gani, sai ya ce masa a'a. Sai ya ce masa ai wannan kayar duk wanda ya saka shi to ba zai sa kaya a ranar kiyama ba, auka makala. To kaga sai zamto wannan kayar suna cewa kayan hariri ne, kayan da aka haramta ne. Haramun ne mutum ya sa kayan hariri gaba ɗaya kayansa ya zamto na hariri ne. Amma idan ya zamto cewa wani ɓangare ne daga cikin kayan mutum za a yi kwalliya da shi, to wannan me wannan babu laifi Akan shi. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Sai Allah ce qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyama. Allah yake cewa waɗannan kayan kwalliya da aka yi wa mutane, abin da ya shafi su auduga, abin da ya shafi kayan da ake fitar da su daga ƙasa, da abubuwa da ake kwalliya da su a duniya, Allah yake cewa hiya lillazina amanu, an yi su ne daman don wa? Dan mummune ne. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya halicci waɗannan ababen na kwalliya saboda me? Bayin Allah mummune ne. Amma kuma kafirai waɗanda suke kafircewa Allah, su ma za su yi musharaka, za su yi tarayya da mummunai akan waɗannan abubuwa. Amma asali an yi don me? Don mummunai ne. Ta yaya za mu gane haka? Shine suka ce zai zamto a ƙarshen duniya, lokacin da za a tada duniya, ai sai mutanen kirki gaba ɗaya kusan sun bar duniya. To lokacin mutanen kirki suna barin duniya, to Allah subhanahu wata'ala sai ma ya tada duniyan gaba ɗaya, sai zamto ba wanda zai mori mai waɗannan abubuwa. Ashe ana cin albarkacin mai bayin Allah ne. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shin hal turzaquna, shin kuna tsammanin cewa Allah subhanahu wata'ala yana azurta ku ne ba dan waɗannan gajiyayyun cikin kun ba, waɗannan talakawan cikin kun ba? Talakawan nan da waɗannan gajiyayyu da ba su da ƙarfi, saboda su Allah subhanahu wata'ala yake ci gaba da saukar da arziki. Amma in ba dan su ba, dan dai mutane suke saɓon Allah, to da Allah sai ya watsi da mutane, sai ya rabu da su. To kaga a nan wurin sai ya zamto mummunai an yi wannan ƙawace saboda su. Sai ce kazalika nufassilul ayati liqaumin ya'lamuna. A haka ne kuma muke rarraba a ayoyinmu, sai ce liqaumin ayu'minuna, ga mutane waɗanda me suka yi imani. A nan ayar abin da za mu ƙarasa bayani mu fitar a wannan ayar shine hukunce-hukunce na abin da ya shafi ado. Na farko a musulunci, malamai suna cewa al'aslu fi tazayyuni al'ibaha, shine asali idan ana magana akan ado, wato halal ne, ya halatta mutum ya yi ado. Idan kana da kuɗi, ya halatta ka sai kaya mai kyau ka sa ka more. Idan mutum ya sa kaya mai kyau, to ba za a zarge shi a ce wane yana sa kaya mai kyau ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sa kaya mai kyau. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa kaya, suka ce kalan kaman jaja-jaja haka, sai ya fito masallaci. To bayan an yi sallah, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kyau da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara yi, daman shi ai mai kyau ne, kawai sai suka zo suna ta kallon shi. Wani daga cikin sahabbai sai yake cewa, sai na kalli wata, sai na kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idan na ga wata, na ga hasken wata, sai na kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ga kyawun da yayi, in ga kuma hasken fuskarsa. Yace to sai ina ganin to da wata da manzon Allah, to wai wane ne fi haske ne a cikin su? Yace can sai na gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi wata kyau, ya fi wata haske, sallallahu alaihi wasallam. Mana fiskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah sallallahu ba wai tufafin ba ne ma kawai yake da kyau ba, Har fiskansa, dukkan jikinsa sallallahu alaihi wasallam mai kyau ne.
Sinul waje.
Ya Allah, ka nuna mana wannan fiskar. Ya Allah, ka haɗa mu da wannan fiskar.
Amin, amin, amin.
To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwalliya. Kaga aka ce da jan kaya a wani wuri. A wani wuri Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarni, yake cewa ku dinga kwalliya da fararen kaya. Kuma Annabi sallallahu yana son farin kaya. To ai kaga duk mutumin da yake sa farin kaya, to ya nuna mutum ne mai tsafta. Saboda farin kaya, ba wanda zai iya sa farin kaya sai mai tsafta. Yace ku yi kwalliya da farin kaya, kuma wa kaffinu mautakum, ku dinga likkafani wa mamatanku da me? Da fari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kaga yanzu mun ce ibaha ce, halacci, ya halatta mutum yayi kwalliya. To sannan kuma ya halatta kuma mutum ya ce ba zai yi kwalliya ba. Amma fa mu bambance tsakanin tsafta da kuma me? Kwalliya. Wajibi ne musulmi ya zamanto ya tsaftace jikinsa. To amma mutum zai iya zama kuma wani lokaci me bai yi kwalliya ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan fito ba kwalliya. Sai malamai suka ce ashe wata rana kuma ya ce albazazatu minal iman. Albazaza, me albazaza? Shine wani lokaci ka ɗan fito haka, kaman ba za ka ɗan yi kwalliya ba, ka ɗan sa riganka, watakila rigar ma ba ka ɗan goge ba, amma dai ba za a ce ka yi squeezing ba. Me yasa? Saboda ana so mutum ya zamto wani lokaci shi ma ya dinga ɗan tasirantuwa da irin abin da mutane suke. A ce sa an ce mu yi azumi, wani shi kwata-kwata bai san yunwa ba, amma idan ya azumi zai san me? Zai san yunwa. Idan ka ɗan sa kaya haka, to zai rage maka me? La'alla girman kai. Amma idan ya zamto kullum cikin kwalliya kake, kullum cikin kwalliya kake, to zai zamto kuma la'alla zai iya sa ka mai ɗan girman kai da ɗan jijji da kai. Kuma ba a so mutum ya zamto yana me? Yana jijji da kansa. Saboda haka albazazatu min al-iman, mutum zai iya kai wani lokaci ka ɗan sa riganka, ba sai ka yi me? Sai ka yi a kwalliya ba. Sannan idan mutum ya zo sa sutura, to ba a so ya zamto yana koyi ne da kafirai. Kada mutum ya zamto kayansa shi yana duba wani ne, wani kafiri ne, babban kafiri wanda yake kwalliya, sai ce to shi zai dinga yin kwalliya ne irin me? Irin na wancan mutumin. An fi so ka yi kwalliya irin na me? Irin na mummune. Sannan kuma ba a so mutum ya yi kwalliya da kaya irin na jinsin da ba nashi ba. Misali, namiji ya yi kwalliya irin na mata, mata su yi kwalliya irin na me? Irin na maza. Misali, namiji a gan shi ya sa riga da wando, sannan kuma sai ya ɗaura hijabi. Ko kuma namiji ya sa riga sai ya sa siket. To kaga ai yayi kama da me? Ko da kuwa siket ɗin ne mai tsada ne. Ko kuma mace ta sa riga da zani, sai kuma ta zo ta ɗaura hula. Kaga duk tsadan hulanta, to ya zamanto ta saba wa me? Irin al'adanta. To sai zamanto al'ada muhakkama. Amma ana hukunci da al'ada ne, saboda zaka iya zuwa wani wuri kaga kuma su al'adansu ba irin naka ba ne. Kamar yadda na faɗa, zaka iya zuwa wani wuri kaga su zani suke sa. To kaga su wanda ya sa zani sai ga bai yi laifi ba. Amma mu kuma yanzu mutum zai zo dinga sa zani yana yawo, kaga ya zamanto yayi me? Yayi kamanceceniya da me? Da mata. Sannan idan mutum zai sa, to ana so ka sa kaya, amma kuma kada ya zamto mutum yana girman kai ko da jijji da kai da wannan me? Wannan kayan da ya sa. Wannan ni'ima ce Allah subhanahu wata'ala ya wa mutane, da musulmai da ma duk wanda ba musulmai ba. Arziki na Allah ne, yana raba wa kowa da kowa. Wanda Annabi Ibrahim ya ce, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan Aminan, sai ce warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ce qala wa man kafara. Annabi Ibrahim sai ke cewa Allah subhanahu wataala ya azurta mutanen garin Makka, a azurta su da kayan abinci da abubuwa. Sai ce ka azurta waɗanda suka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce Ibrahim, ya kai Ibrahim, wa man kafara, har wanda ya kafirce mun ma zan bashi. Kaga wannan arziki ne wanda Allah subhanahu wataala yake bayarwa, amma khalisatan yawmal qiyama. Amma ran tashin kiyama fa iya mummune ne ko za su samu me, za su samu arziki. Kuma shi yasa mummunai zaka ga yawanci ma ba sa damuwa a wurin ma wani lokaci neman duniyar. Inda a ce mummunai yanda aka ce yanda suke da tabbacin samun lahira, a ce duniyar ma dawwama za a yi, to da wani ma ba za ka kai shi nema ba. Kamar misali ne, mutum ne aka ba shi mota, sai aka ce mishi wannan motar miliyan 10 ne. Wannan motar kusan mutane biyar ne ko kuma ku biyu ne kuke so a baku wannan motar. Sai aka zo kuna gasa za a baku wannan motar. Kai sai aka zo aka ce maka ai shi wane kawai wannan motar zai amfana da shi ne na ini ɗaya, amma kai kuma gobe za a kawo maka motoci guda 10 na miliyan ɗari ɗari. Yanzu Allah in ana gasar nan ba ka bar shi ya je ɗauka ba, saboda ka san cewa za ka samu me abin da ya fi shi. Shi kuma kaga gobe kuma bayi da komai. To shine abin da zai faru ran tashin kiyama. Mummunai dukkan arziki zai dawo nasu, su kuma kafirai su kuma zai zama to ba su da me, ba su da arziki. Sannan na gaba shine mutum idan ya zo sa kaya to ya guji israfi, shine almubazzaranci. Ba a so mutum wurin ɗinka kaya ko sayen kaya ya dinga sayen kaya yana mai almubazzaranci. Jiya mun yi bayani akan almubazzaranci. Sannan na gaba shine idan mutum zai yi kwalliya, ana so ya yi kwalliya lokacin me, lokacin sallah, musamman sallar juma'a, sallar idi, da kuma lokacin da me muka ce za ka yi baƙo, da kuma lokacin taro na musamman a wurin shi, kamar misali ranar ɗaurin aurensa. Ranar ɗaurin aurenka ana so ka yi fita na musamman, ka yi kwalliya, ya zamto lokacin da aka zo duk wanda ya zo wurin ɗaurin auren nan bai san waye angon ba, yana kallon ka kawai zai gane cewa me wannan nan fa shine angon nan. Ma'ana kada ka bari idan kana da hali ranar aurenka wani ya zo ya cinye ka wanka, kada ka bari. To yanzu kuma ina kuma yanda muke kuma sai mutum ranar ɗaurin aurensa da shi da abokansa sai su ɗinka kaya iri ɗaya saboda abokantaka. To kaga wannan kun shiga hakkin angon ai. Ya kamata ranar aurensa ranansa ne a bar shi yayi kwalliyan, sai a ce wannan shine mai angon. Amma kun zo kun sa kaya iri ɗaya, ɗinki iri ɗaya, hula iri ɗaya, ta ƙila takalmi ma iri ɗaya, sai a zo a rasa waye angon. Da kun shiga ranar sa ai. To saboda haka na gaba, na'am.
Nace sai an yi tambaya.
Sai an yi tambaya. Malai ce sai an yi tambaya, sai an hana kuma kwalliya a wurin salatul istisqa, shine wurin addu'an neman ruwa. A lokacin da za a je addu'a ana neman ruwan sama, ruwan sama ya tsaya ya kafe, to a lokacin ana so mutane su je da tawalu, su sa kaya, kaya ba mai ba zai zamto mai kwalliya ba. Shi yasa ma ake ma juya ma riga, duk dai saboda mai tawadu. To kaga musulunci zai ce ma ka yi a wuri kaza, kuma zai ce ma wuri kaza kuma a mutum kar yayi. Sannan ana yin kwalliya a majalisul ilmi, shine a wurin karantar da ilimi. Shi yasa Imamu Malik, Allah ya yarda da shi, yakan yi kwalliya idan zai je wurin karantarwa. Idan zai ba da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ya yi kwalliya saboda mai darajar Mai hadisin da kuma me da kuma hadisin. To ashe a wannan wurin, ashe kuskure ne da yawa zaka ji mu muna yawan faɗa, sai mu dinga cewa ka duba malaman nan, sai ga malamai suna yin kwalliya idan za su je mai majalisinsu wurin karatu. Ashe wannan abin ya zo ne tun asali, ana so malami ya yi kwalliya. Malami idan kana da kuɗi ka sa kaya mai kyau, idan kana da kaya mai kyau ka sa, musamman wurin karantarwanka, shi ne mutane za su ƙara daraja mai abin da mai kake karanta. To amma mu mutane sun fi so su ga malami da kaya mai datti. Malami yana sa riga mai kyau za a fara, ah, ya haka kuma, ya dai anya malam bai fara canjawa ba. Ko kuma a ga malam ya hau mota mai kyau sai a ce kai, har da ku malamai. Ko kuma a ga malami ya gina gida mai kyau sai a fara ce har da ku. To ai Allah ya ce kul hiya lil ladina amanu, dama don masu imani ne. To malamai kuma suna cikin wanda ake tsammanin masu imani. Saboda haka ba laifi ba ne dan malamai sun sa kaya mai kyau, ko kuma sun yi ɗinki mai kyau, ko sun hau mota mai kyau, ko sun yi gida mai kyau, ko sun auri mata mai kyau, duk ba laifi ba ne. Sannan na gaba shine ita ma mace ya halatta ta yi kwalliya a lokacin da aka zo neman aurenta. Idan aka ce miki saurayi zai zo neman aurenki, to ana so ki yi kwalliya yanda idan ya zo ya ganki ba zai iya cewa mai a'a ba. Kada ki fito yanda kawai yana zuwa zai ce kai haba, amma ki yi kwalliya da za ki birkita shi. Amma fa idan kika yi kwalliyar, idan za ki zo sai ki zo da yayanki, ya zamanto a gaban yayanki zai ga me, zai ga wannan kwalliyar. Aron ma ya dai ka kalle ni. Na'am. Sai na gaba shine mace mustahabbi ne ta dinga kwalliya wa mijinta, sannan kuma shi ma miji ya dinga kwalliya wa me, wa matarsa. Ana so mace ta dinga kwalliya wa mijinta. Kar ki zamto idan kin yi kwalliya ƴaƴanki su dinga cewa mama ni ma zan je. Kaga ƴaƴanta ma sun san cewa me ba ta yin kwalliya sai za ta je me, sai za ta je anguwa. A'a, ki zamto kina kwalliya, mijinki ya dinga kallon ki kullum kina cikin kwalliya. Sannan kuma shi ma namiji ya zamto yana kwalliya wa iyalansa. Kada ya zamto cewa shi ma ba zai yi kwalliya ba sai idan me, idan zai fita. Amma yana shigowa gidansa kuma babu me, babu kwalliya. Sai da Umar yana cewa kamar yanda kuke so su dinga muku kwalliya, to haka su ma matan suke so mai mijinsu ya dinga zama yana musu me, yana musu kwalliya. Sannan ko malamai suka ce idan an zo maganan kwalliyar, to hakkin sayan kayan kwalliyan yana kan miji ne. Da miji ne zai sayi me, zai sayi wannan kayan kwalliyan idan yana da halin saya. Idan yana fama da abin da za a ci, ba za a zo a ɗora masa kuma dole sai ya me, sai ya sayi kayan kwalliya ba. Daga cikin wanda kuma kwalliya ya haramta a gare su akwai almutawaffa anha zawjuha, ita ce matar da mijinta ya mutu, matar da take takaba, to bai halatta ta yi me, ta yi kwalliya ba. Sannan kuma matar da aka yi mata saki uku, yana halatta ta yi kwalliya a wani ɓangaren, a wani ɓangaren kuma baya halatta ta yi kwalliya. Idan aka yi wa mace saki uku, to ya halatta ta yi kwalliya, amma kuma bai halatta ta yi ma wannan mijin mai kwalliya ba, tunda ya riga da ya mata saki na saki uku, babu komai. To kaga wannan kuma yake nuna cewa ashe halal ne kuma mace ta yi kwalliya wa mijin da ya sake ta saki ɗaya. Idan miji ya saki mata saki ɗaya, to ya halatta wannan matar ta yi kwalliya, saboda la'alla idan ta yi wannan kwalliyar, to shine za ta ja hankalin wannan mijin ya dawo da ita. To sannan kuma ana son kwalliya irin na gyaran gashi.
Musulunci yana so mutum ya dinga gyara gashinsa, ko ka tara gashi ko kuma ya zamto ka aske gashi, duka musulunci ya yarda da shi. Musulunci daban, al'ada daban. Al'adarmu shine in ka tara gashi za ga kaman yawa ne tara gashi, amma a musulunci tara gashi ba laifi ba ne, sai dai kuma ya zamto cewa mutum ya dinga tsaftace wannan gashin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gashi, gashinsa ma har bayan sa yake kaiwa, gashi ne irin na Larabawa. Amma mu kuma gashin mu kaga gashi ne irin na me, na Hausawa. Saboda haka idan ka tara shi ka bar shi baka gyara shi, to sai ya zamto me, ya zamto zai zama bai da kyau. Haka mata ma su dinga me, suna iya gyara gashin su, suna iya kwalliya, su dinga yadda za su gyara me a gashin su. Sannan na ƙarshe shine inda me ba a yin kwalliya, shine ba a ƙawata kabari. Kabari wuri ne wanda ana so idan mutane suka je su dinga tunawa da lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga ziyaran kaburbura saboda ku dinga tuna mai lahira. To amma idan ya zamto kabari za a gyara shi, za a yi kwalliya, za a yi waye, to ya zamto wuri kuma ya zama wuri na biki kenan. Saboda haka wannan su ne abin da za mu faɗa a ƙarƙashin wannan ayar. Sai Allah ya ce mai na'am, je gaba.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Na'am, sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa kul, ka gaya musu, inna ma harrama rabbi alfawahisha, Ubangiji na ya haramta alfawahisha, shine alfasha, ma zahara minha wa ma batan, abin da yake fili da abin da yake ɓoye, wal ithma, da kuma saɓo, ya haramta saɓo, wal baghya, kuma ya haramta zalunci, da ghairil haqqi, ba tare da mai haƙƙi ba, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan. Sannan Allah subhanahu wataala ya haramta ku haɗa shi da wani, ma lam yunzil bihi sultanan, ba tare da wani dalili ba, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sannan kuma ya haramta ku dinga faɗin game da shi wani abu wanda ma la ta'lamuna, ba ku san wannan abun ba, ma'ana abun da ba ku da ilimi akan shi. Anan Allah subhanahu wata'ala ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ka gaya musu sani dai inna ma harrama, abin da Ubangijinka ya haramta, Ubangijina ya haramta shine mai alfawahisha, shine alfasha, ma zahara minha wa ma batan, abin da yake bayyane da kuma abin da yake ɓoye. Kaga nan wurin a baya an ce kul man harrama zinatallah, sun zo suna ta haramta waɗansu abubuwa. Sai Allah ya ce musu ba wannan ne Allah ya haramta ba, abin da Allah ya haramta shine me? Shine alfasha. Alfasha kuma shine dukkan wani mummunan abu, dukkan wani abu abin kyama, abin da idan mutum ya aikata shi, shi da kansa zai dinga jin kyamar kansa idan ya aikata shi. Abinda idan mutum ya aikata shi ba zai so wani ma ya gan shi ba, ko kuma ya san me ya aikata wannan abun. To wannan shi ake kira me? Alfasha. To wannan Allah subhanahu wata'ala ya haramta shi. Ma zahara minha, abin da yake bayyane shine abin da ake da jiki, abin da jiki yake motsawa wurin yin shi. Wa ma batan, kuma abin da zuciya yake me, yake motsawa wurin aikata shi. Sai zamto wa ma batan, sai zamto kaman abin da ya shafi a riya, da abin da ya shafi girman kai, da kuma abin da ya shafi jijji da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kasance a zuciyarsa akwai mithqala zarratin, wato a ƙarami, ko da a ce atom, ko a ce akwai abin da ya kai kamar mithqala zarratin, kamar Kamar zira'i, a menene za a kira atom guda ɗaya na girman kai a zuciyarsa, wannan mutumin ba zai shiga aljanna ba. Sai sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, to ya Rasulullah, to ai gashi mun kasance muna yin kwalliya, muna sa kaya mai kyau, muna sa takalmi mai kyau, to kuma an ce kuma ba zai shiga aljanna ba. Ne sai ce musu, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal. Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Ma'ana wannan abin da kuke tunani ba shine girman kai ba. Ka sa riga mai kyau, ka sa takalmi mai kyau, ba shine girman kai ba. Sai ce alkibaru, sai ce batarul haqq wa gamtun nas. Me girman kai? Shine mutum ya dinga ƙin gaskiya. A zo a gaya maka gaskiya, wannan abun ka san cewa wannan abun fa gaskiya ne, amma kuma sai ka rufe ido sai ka ƙi karɓa. To wannan shine me? Shine girman kai, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa gamtun nas, da kuma rena mutane. Mutum ya zamto yana rena kowa ya gani kawai ya rena shi, yana ya mutane kallon hadirin kaji. To wannan shi ake kira me a girman kai. Saboda haka wanda yake yin wannan to shine zai zamto yayi me? Yayi a girman kai. To kaga da girman kai da jiji da kai da riya, duka waɗannan alfawahish ne wanda ake aikata su, mummunan abu ne wanda ake aikata su a cikin me? A cikin zuciya. To sai ce wal ithma wal baghya da ghairi al haqq. Sai ce wal ithma, da laifi, zunubi, shi ma Allah ya haramta. A nan wurin kaga ai zunubi da albagya da zalunci ai duk suna cikin alfawahish, ai shi ma mummunan abu ne, amma kuma sai aka ware shi. Me yasa aka ware shi? Shine a nan na farko al'ithma, shi zai zamto laifi ne wanda me mutum ya aikata shi shi kaɗai, ma'ana ya ta'adda ila nafsihi, yana komawa zuwa karan kansa ne shi, la ya ta'adda ila ghairi, baya komawa zuwa ga waninsa. Misali sata, a misali shan giya, afwan, idan mutum ya sha giya, to kaga ya sha yi tatuli ya bacci har ya tashi giyan ya sake shi, kaga yanzu wannan laifin iyakansa ne, ba zai shafi me wani ba. To amma wal baghiya, zalunci kamar mai sata, to kaga shi yana, idan mutum ya saci kayan wani, ai kaga cewa ma aka yi mai kayan wani, to sai zamto laifin da ya shafi hakkin Allah da kuma hakkin wani ya fi laifin mai mutum ya yi laifi kawai wanda ya shafi kansa ne shi ɗaya. Sannan kaga waɗannan abubuwan guda biyu kenan. To shi yasa in ka koma wani surar, inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bi ghairi llahi faman ittara ghayra bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Kaga a wani wurin da Allah subhanahu wataala ya tashi haramtawa, sai ce inna ma harrama alaikumul maita, Allah subhanahu wataala ya haramta muku mushe, naman mushe, waddama, Allah subhanahu wataala ya haramta muku jini, wa lahmal khinziri, Allah subhanahu wataala ya haramta muku lahmal khinzir, wato naman alade, wa ma uhilla li ghairi Allah, da abinda aka yanka ba ambaci mai sunan Allah ba. To amma a nan wurin da aka zo kuma sai aka ce al-ithma wal baghya, kaga sai ba a kawo mushe ba, ba a kawo jini ba, ba a kawo sauran ba. To shine sai malamai suka ce abinda za mu fahimta a nan shine su waɗancan abubuwan da mushe da alkhinzir da sauransu, akwai lokacin da ake iya halatta wa mutum idan ya shiga cikin lalura. Ya samu a gaba ce famani turra, kaga duk wanda ya shiga cikin lalura to babu laifi me a kansa. To amma waɗannan abubuwan kuma da aka haramta su, al'ithman nan Wal baghya bighairi al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, da shirka wa Allah da kuma kirkira ma Allah wani abu wanda bai faɗa ba, to waɗannan a koyaushe haramun ne. Ba za a ce wani lokaci an halatta wa mutum ya yi zina ba. Ba za a ce wani lokaci an halatta wa mutum ya yi liwaɗi ba. Ba za a ce wani lokaci an halatta wa mutum yin shirka ba. To kaga waɗannan abubuwan shi yasa sai aka fitar da su a daban. Qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi al haqq. Sai aka ce kuma da wanda ya zalunci amma bighairi al haqq, ba tare da haƙƙi ba. Dan da aka ce bighairi al haqq, idan mutum zai iya yin zalunci da haƙƙi, a ma'ana bighairi al haqq ɗin nan ai ta'kid ne, ana ƙarfafa me, ana ƙarfafa zance ne. Qur'ani yana zuwa da irin wannan zancen akwai wurare da yawa. Kamar yadda yake cewa fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Kaga wanda suke rubuta littafi, to amma sai aka ce me littafin da me suke rubuta da hannunsu, ai kaga ko ba ga maka ma zai zama to me. Sai ce wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Na gaba shine kuma ku dinga hada Allah da wani ma lam yunzil bihi sultana, shi ma nan ta'kid ne, ya zama to babu me, babu wani dalili da zai sa me amma ku dinga yin shirka wa Allah, babu wannan dalili. Sannan na ƙarshe wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, sannan kuma ku dinga me faɗin wani abu game da Allah abin da ku ba ku sani ba, abin da ya shafi sunayen Allah, abin da ya shafi siffofin Allah. Kamar da Sa'adi ya ce, mutum ba zai zo ya sa wa Allah suna ba, ba zai zo ya sa wa Allah mai siffa ba. Asma'ullahi ta'ala tawqifiyya ne, Allah shi yake faɗa wa kansa suna, manzansa shi yake faɗan sunan Allah. Amma ni ba zan zo in ce Allah na da suna kaza ba. Inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye guda 99, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Allah ka ba mu ikon kiyaye su. To waɗannan sunaye Allah shine zai faɗa, Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim. Amma ni ba zan zo in ce sunan Allah kaza ba ne. Sannan siffofin Allah, Allah yana ji kuma Allah yana gani. Amma idan aka zo aka ce Allah yana ji, Allah yana gani, wani irin ji Allah yake yi, wani irin gani yake, sai ka ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Shi Allah bai da wani wanda yake kama da shi, amma ya faɗa wa huwa sami'u kuma albasir. Kaga shi ya tabbatar wa kansa mai ji, kuma shi ya tabbatar wa kansa mai gani. To haka ake bin ka'idojin, shine wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. To kada mutane su dinga kirkiran wani abu suna gaya wa Allah. Wala taqulu liman tasifu alsinatukum kadhiba hadha halalun, ko ina muka karanta a baya. Ba za ka zo ka ce kaza halal ba ne, ba za ka zo ka ce me kaza a haramun ba ne. Waɗannan duka Allah ne da manzonsa suke me suke halattawa. Kai ba za ka zo ka a shiga cikin wato a aikin Allah kuma mutum ya zo ya ce halal ne ko haram ba. Babban laifi ne, ya fi mafi laifi. Shi yasa kaga kenan idan ka ɗauko laifuffukan guda ɗaya, guda huɗu gaba ɗaya. Na farko al-ithm, zunubi wanda kai kai ɗaya ya fi girma. Sannan wanda mutum ya zo ya ta'addi ila gairihi, yayi laifi wanda laifin ya haɗu akwai hakkin Allah kamar kisan kai ko kuma hakkin wani, ka zo ka saci kayan wani, kaga shi ma yafi na farko laifi. Sannan kuma shirka ga Allah yafi sauran mai laifi. Sannan kuma na ƙarshe shine mutum ya faɗi abu ma Allah, ya dinga jingina ma Allah wani ilimin da mai Allah bai faɗa ba, shi yafi kowanne mai laifi. Allah ta'ala ka kare mu gaba ɗaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ka ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure na ƙarancin ilimi da tuntuɓen harshe, Allah ta'ala ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وإنك أنت التواب الرحيم. Ya Ubangiji ta'ala, muna roƙon.